Allah, saboda ba abun da za a yi aiki asibiti din, shi ya sa muka dawo muka baro asibiti din.
Wacce asibiti ka tafi?
Na je asibitin Farida.
Yaushe ka baro asibitin?
Na baro asibiti din ranar Laraba.
Ok, na ku?
Eh, insha Allah.
To ya kaka jin rayuwarka yanzu?
Gaskiya ina cikin wani mawuyacin hali. Ina biɗar taimako da za a taimaka min domin in samu lafiyar jikina, in samu kuma abin da zan taimaka ma ƙannena da
Kana da ƙanne kenan?
Ina da ƙanne.
Har nawa?
Ƙanne na shidda.
Duk kuma yanzu ƙarƙashin ka suke?
Duk ƙarƙashi na suke. Gaskiya lokacin da abin da ya faru, abin da aggara wanda na aje, na yi ƙoƙari na je inda wurin masu ɗori, ana min ɗori har kusan so uku. Duk gurin da aka min to ba wurin ba ne, ga inda ciwon yake, ga wurin da aka min abin.
To yanzu ka yi yunƙurin zuwa asibiti?
Na yi yunƙurin zuwa asibiti lokacin, to ban da abin da zan je asibiti.
Masu kallon mu, hakika labarin wannan bawan Allah labari mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake shi. Wannan matashi ne dan kimanin shekara 25 wanda ke neman na kai ne a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Wanda wajen neman abincin da ya ci ne Allah haɗa shi da jarabawa, ice haɗu mai gabaya, wanda yanzu haka baya ne tsara baya ne kusan a ce kare yake. Tun farko ɗan abin da yake da shi ya zuwa wurin neman maganin gargajiya, wanda an ta ɗori, an ta ɗori, inda aka ɗori daban, inda matsalar take daban, wanda an kai ga cewa a hannu ne ya kumbure. A jiya ko da an kasanar da muwa, hannu ne ya kumbure. Da taimakon matasan unguwa waɗanda suke zaman arziki da suwa, an ka samu an kaɗan kai shi asibitin Farida da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Wanda yanzu haka ga ya baro asibiti, wanda kuma ba wanda sai baro asibiti babu abin da za a biya, ko da kuɗin gado, uwa uba ƙarin ruwa, ko kuma ƙila aune aunen da gwaje-gwajen da an ka ce yayi, wanda rashin ta da zai yi ne saburo na wurin. Mahaifi ne dai yan bindiga sun kashe shi, mahaifiya ta kuma tana wurin wanka a wasu a ba ma a jihar Zamfara ba. Ƙanne ne shida da shi ke kula da su, wannan na baya da wanda kamar hihita yana daga cikinsu. Wanda a halin da wannan bawan Allah yake ciki ba shi da zai taɓa ba, zai taɓa har ƙanne ne ƙwara shida da ke cikin da ke ci ta ƙarƙashi ne. Wanda haka yasa al'ummar unguwa sun ka kira mu, sun ka sanar da mu halin da yake ciki, domin mu yi wannan bidiyo mu ɗora muku, ku al'umma ku taimake shi. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da mukan yi bidiyon su muna ɗora muku, kukan taimake su. To wannan bawan Allah na ɗaya daga cikin irin waɗannan bayan Allah. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan bawan Allah, zai iya zuwa wannan unguwa ta 'yan Runwa a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ya ga wannan bawan Allah, ya ga taimakon da yake da hali ne mai. Haka zalika wanda ke da hali na tallafa mai zai iya kiran wannan lamba kamar haka domin ƙarin bayani: 080 69 80 74 96. Wanda ko a asibitin da sun kamaru a yau ɗin nan, akalla an ce ya samu akalla naira 60,000 wanda za a fara mai aiki da su ba. Wanda mun sani cewa ko jama'an azabi mutum guda turo ma wani bawan Allah naira 200,000 da wani abu, ko in ce ta bai Allah 200,000 da wani abu domin taimakon rayuwarta. To wannan matashi shi kai ne na neman irin wannan agaji. Ga duk wanda ga wannan bidiyo yana da halin da zai taimaka mai na koda naira guda ce yake da halin taimaka mai, zai iya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media a Kwanzal, bankin Taj Bank, mai lambobi kamar haka: 000744330. Wanda ko da naira guda hake da shi ya za ka iya turowa ta wannan asusun ajiya na banki domin a samu ya koma asibiti, rayuwa ta ta inganta, ta waɗannan ƙanne nasa su inganta. Allah shi ba mu ikon taimaka mai. Ga cikakken zanta da mun kai da shiya a wannan kwararo nasa da ya dawo ya zura masarauta Allah idanu. Me cikakken sunanka?
Sunana Bashari Ɗahiru.
Shekarun kana?
Shekara ta 25.
To ga ka jikinka duk da bandeji, me ya faru?
To wallahi dai ina nema ne, muna sauka lami na ice mu lura mu sauƙi nan gareji mai lena. Sai Allah ya jarabcan mun gama saukalin tirela gaba ta ice. Wasu sun zo za su yi lodin kanta haka.
To ni kuma na zagayo in tsallako titi, sai icce ya faɗo min gaba.
Tun yaushe?
Gaskiya yanzu an yi kimanin kwana 11 ina ga.
To yanzu me ya samu bayan ka?
To gaskiya bayan nan yana da raunin da akwai karewa, ina tunani kuma akwai gwabcewa a wurin.
To tun lokacin da abin ya faru, me wani yunkuri an kai?
Gaskiya lokacin da abin da ya faru, abin da aggara wanda na aje, na yi ƙoƙari na je inda wurin masu ɗori, ana min ɗori har kusan so uku. Duk gurin da aka min to ba wurin ba ne, ga inda ciwon yake, ga wurin da aka min abin.
To yanzu ka yunƙurin zuwa asibiti?
Na yi yunƙurin zuwa asibiti lokacin to ban da abin da zan je asibiti. Sai Allah haɗa da wani ba Allah nan shi ya tamu shugaban samari mai dokau, shi ne ya taimaka ya ce in je asibiti in duba in ga me daidai a yi mani. Sai ni je asibiti, aka cika min takarda ta fam, aka ce min to na farko dai sai an fara min hoto, an fara duba menene damuwar kamin a fara duba aikin da za a mai.
To an samu an yi hoton?
Gaskiya ba a samu damar yi ne ba saboda ban da abin da za a yi ne.
Ina mahaifinka?
Mahaifina ya rasu.
Rasuwa ko kai ɗan asali ina ne?
Ni asali na aka Katsina laka ne.
Shin rasuwa ta yaya rasu?
Mahaifina ɗan sa kai ne. Ɓarayi na kashe shi.
Ina mahaifiyarka?
Mahaifiyata ba ta nan, tana Abuja, tana yin wanke-wanke wani gida.
To ina yannanka?
Wanda ni ababba ga mahaifiyata.
Sai dai ƙanne ku?
Sai dai ƙanne.
To yanzu me yasa kun ka dawo daga asibiti ɗin?
Wallahi saboda ba abun da za a yi aiki asibiti ɗin, shi ya sa muka dawo muka baro asibiti ɗin.
Wacce asibiti ka tafi?
Na je asibitin Farida.
Yaushe ka baro asibitin?
Na baro asibiti ɗin ranar Laraba.
Ok, na ku?
Eh, insha Allah.
To ya kaka jin rayuwarka yanzu?
Gaskiya ina cikin wani mawuyacin hali. Ina biɗar taimako da za a taimaka min domin in samu lafiyar jikina, in samu kuma abin da zan taimaka ma ƙannena da mahaifiyata.
Kana da ƙanne kenan?
Ina da ƙanne.
Har nawa?
Ƙanina shidda.
Duk kuma yanzu ƙarƙashin ka suke?
Duk ƙarƙashina suke.
To tun da ka fara ka faɗa cikin yanayin, ya suke ciki su?
Gaskiya su ma suna cikin wani yanayi, musamman ma ka duba wanga ƙayan nau wanda a tare da ni, wanda yanzu nan kenan ne. In yanzu ka duba roba ta, za ka ga wani abun masara ne ya samu wanda zai ji ya yi tuwo da shi. To kuma lokacin da ina lahiya bakin gwargwado, kusan kwana 2 suna zuwa wurina, ina sai masu garin kwaki tiya guda, tiya biyu haka, garin ko masara ina sayan da ina ba su, suna zuwa makaranta da shi suna abin wato. Yanzu kwana 2 saboda ban da abin, ga lahiya kuma ta min kaɗan ga jiki.
To Allah samu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.